Har yanzu yana nan kan bakansa na neman shugabancin jam'iyyar. Jam'iyyar dai ta ce ta keɓewa shiya arewa ta tsakiyar Najeriya mukamin shugaban jam'iyya, saɓanin shiya arewa maso yamma da tsohon gwamnan ya fito. Amma a tattaunawarsa da Ibrahim Isa ya ce bai san da wannan shirin ba, kuma aniyarsa ba ta sa ƙasa ba.
A tare ɗan jam'iyya ne kuma ɗan ƙasa. Wannan duk ra'ayin da ƙasa kuma haka wannan ba ra'ayi ba ne ba. Sai dai a yi bisa ga amincewa da maslaha. So wadda kuma dukanta akan ta muke. Bisa ga wannan tsari, amma da aka ce ni wanda na sani shine cewa an ce mukaman kudu su dawo arewa, na arewa su koma kudu. Ce kuma a zo a nemi masu ruwa da tsaki a na wannan jam'iyya na wannan ba domin a tantamna yadda za a yi wannan abu. Kuma ni ba, saboda ni dai ina cikin waɗanda adda ruwa da tsaki a cikin kuma wani hali yake ciki. Amma ni ba sai dai na gani a social media. Kaga a matsayina na kuma wai jam'iyya ba, uban ɗan jam'iyya kamata a ce in gani a social media ba, saboda dan tsarin ci gaba da ra'ayi wannan daidai zama na ɗan ƙasa kuma ɗan jam'iyya, ba a shakka na zama ɗan jam'iyya.
Amma kuma rahotanni na cewar har ana ma danganta wannan shiri har ga shi kansa shugaban Muhammadu. Kana da tuntube ka wani da wannan?
A to ba ta tube da ba, kuma ni ban san an yi ba, kuma abin da ma ake yayatawa cewa za ya ce kaza. Ban midi watsa labaran sa ya karyata cewa presidency bata faɗi wani magana mai kama da wannan ba. Saboda haka mu muna aka wannan, kuma ko da president ya faɗa, mu muna faɗa masa cewa to nan inda kai ranka daidai ne kuma nan ba daidai ba ne ba. Saboda kai wancan a lokacin ka ɗauko Adams kai kaɗai aka zo aka yi, kuma ka ga yadda abu ya zo ya ba mu ruwa. Sannan yanzu zaɓen da aka yi ciyaman a wancan lokaci na shekara 2015 da yanzu wannan na 2022 ya bambanta da kowanne. Dalili shine a lokacin ba a kallon kowa a cikin mu'amalar nan banda Buhari, shi kaɗai ake kallo. Saboda haka mukamin jam'iyya bai dami yan jam'iyya ba, mukamin komai bai dami Buhari, kawai dami jama'a. To saboda haka yanzu kuma ba Buhari a cikin wannan magana da ake ta 2023. Saboda haka dole ne mu tsaci ƙahon mu ƙasa, mu kalla mu gani menene zai fitar da mu, menene zai kuma jam'iyyar nan an san halin da ke ciki, rudani da rigingimu. So dole ne zan cewa an ba da dama ga jama'a sun yi hukunci akan abin da suke so.
Idan yanzu ya tabbata an keɓe ga shiyar arewa ta tsakiya, baka gudun fushin jam'iyya haka?
Ka zo mai ka fushi a cikin abin da ake da tare, abin da ake da duk wanda ake kira a cikin jam'iyyar nan da haƙorinsa 32 a kira sa, ba akan bauta ba, ba akan tilasta ba, akan yadda. Na yadda in aji jam'iyya ta NPP, na yadda in aji jam'iyya ta CPC, na yadda in aji jam'iyya ta ACN. Mu zo mu yi haɗaka domin a ciyar da jam'iyyar nan gaba, kuma ta yi nasara. Ta mene fushin jam'iyya cikin wannan magana kuma?
Rahotanni na cewa kuma har ma da wasu magoya bayan ka na nuna cewar idan ba ku samu yadda kuke so ba fa, watakila kayan kuma kun riga kun kulle, za ku fice daga jam'iyya. Shin me za ka ce?
Abdulaziz ya da aka ce ba a bi tarihi na gani mana tun daga 1999 zuwa yau.
Me ya faru daga 1990 zuwa yanzu?
Sai na shirin ce kabi in ka ga wanda bi zai gani.
Alhaji Abdulaziz Yari kenan, tsohon gwamnan jihar Zamfara a Najeriya.